Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Izini ne minista shugabantar ma'aikatar sufuri ya nema a hannun shugaban Muhammadu Buhari cewa a bashi izini ya kafa kwamiti na bincike don ya duba yadda ake gudanar da wannan sashe na gwamnatin Najeriya, sashen tashar jiragen ruwa, wanda ita Hadiza Bala Usman ke shugabanta. Kuma ya nemi cewa yayin da ake wannan bincike a ce ta tashi daga kan kujerar, a bawa wani Muhammadu Koko ya zauna a kai har sai an gama bincike. To akan haka ake yanzu.
Har ya zuwa yaushe ne wannan dakatarwa tata za ta kasance?
A'a, a cikin takardar da ya gabatar aka ba shi izini bai da cewa ga iya lokacin da za a yi wannan bincike ba.
Wato dai sai yadda hali yake nan.
Ne sai yadda hali yake, an gama bincike kuma in Allah ya sa ta wanke kanta, ai ba ta baba cewa shugaba zai mata adalci ta koma ta ci gaba da aikinta. In kuma akwai kurakurai da aka gane, to wannan kuma ba mu san abin da zai biyo baya ba.
To kamar waɗanne kurakurai ne ake zargin ta aikata?
To ai abu ne da aka ce a je a kafa kwamiti a yi bincike. A dunkule dai ina ganin ita ma'aikata tana zargin cewa akwai umarni da aka bada da dama waɗanda ba a aiwatar da su ba. Kawai dai abin da aka rubuta akan takardar kenan.
Anya baka jin cewar wannan mataki bai rasa nasaba da wani yarfe ko bita da kulli?
Wannan bincike da za a yi, muna fata cewa mutanen da za a saka ingantattu ne masu adalci, kuma za su tono su kuma bayyana gaskiya don a yi aiki ta a kanta.
Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa jam'iyyar APC ta raɓe da halin da Najeriya ta samu kanta ne ta fuskar tsaro a shekara ta 2015, har ma ta yi wa 'yan Najeriya kumfar baki da alwashin magance matsalar, alhali babu wani shirin da ta yi. Hasali ma, a cewar PDP, dukkan alkawuran da shugaba Buhari ya yi a lokacin neman zaɓe na baka ne kawai, kuma an kai magaryar tikewa a Najeriya, don haka ya kamata ya gusa gefe ya ba da wuri ga masu yi da gaske. Sanata Umar Ibrahim Tsauri shine sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa.
Sun yi alkawarin cewa za su kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya, za su gyara tattalin arzikin Najeriya, za su yi yaƙi da cin hanci da rashawa. To in an duba a yanzu, kowa ya san cewa duk abubuwan da aka faɗa babu ɗaya wanda aka samu ci gaba a gare shi, sai da ci baya. Yau ɗan Najeriya ba magana yake ba ta me zai yi ko me zai samu, a yaya zai yi kwana lafiya yake. Ko dai shugaban ƙasa ya kafa dokar ta ɓaci, state of emergency, akan tsaro, ko kuma ya kira taron security na ƙasa, dukkan wani wanda yake jami'in tsaro ne wanda ya aje ya taho ya ba da gudunmuwar shi a gani ko a samu sauƙi. Idan haka ta faskara, ya dan mangwaro ya huta da kuɗa.
Jam'iyyar PDP dai ta ce a shirye take ta haɗa kai da jam'iyyar APC mai mulki don sama wa 'yan Najeriya mafita. Tana bayyana takaicin cewa APC ba ta yi amfani da irin shawarwarin da PDP ta yi ta bayarwa a baya ba. Sai dai jam'iyyar APC a nata ɓangaren ta yi fatali da zargin da PDP ke yi, tana cewa da ba a san asalin kuli-kuli ba da sai ya ce da alkama aka yi shi. APC dai ta zargi PDP da tafka kurakuran da suka jefa Najeriya halin da ta samu kanta na tsananin talauci, wanda a ɓangare guda ya ta'azzara matsalar tsaro. Wannan nema ya sa APC ke cewa PDP ba ta da bakin magana. Gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, shine shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC.
Gaskiyar magana shine idan maye ya manta, uwar iya ba za ta manta ba, domin sun san halin da suka bar ƙasar nan a ciki. Su suka gadar da wannan rashin tsaron. Sace-sacen nan kam tun lokacin da ake sace fararen mutane, mutane sun kawar da kansu. Ba su ɗin ne suke mulki ba, ba su suka ƙi su samarwa 'yan sandan mu kayan aiki ba, ba su suka ƙi su samarwa sojojin mu kayan aiki ba, ba su suka bar ƙasan kara zube suka ƙi su yi abin da ya kamata ba. Da sun ilimantar da mutane, da sun samar wa matasan mu aikin yi a tsawon shekaru 16 da suke mulki, ba matashi da zai shiga wani aikin ta'addanci.
Dangane da tayin da PDP ta yi na kama wa APC don daidaita al'amura a Najeriya kuwa, gwamna Mai Mala Buni cewa ya irin wannan ɗauki yi wa kai ne.
Ko kana PDP ko kana wace irin jam'iyya, ya zama wajibi gare ka ka duba dukkan abin da za ka iya yi saboda ƙasar nan ta zauna lafiya, domin idan ba Najeriyan, waye ne zai yi siyasa?
Duk yadda suke yi saboda su tunzura mutane akan maganan harkan tsaron nan, ina tabbatar musu su gane cewar wannan kuskure ne gare su, kar su ɗauka cewa 'yan Najeriya wawaye ne.
A Najeriya dai an shiga wani hali na tsaka mai wuya, ga matsalar taɓarɓarewar tsaro, ga kukan zafin yanayi da na aljihu sakamakon matsin tattalin arziki, kuma wannan ya sa wasu 'yan ƙasar da dama ba sa ganin wasu ayyukan more rayuwa da gwamnatin ƙasar ke ikirarin yi, saboda 'yan magana kan ce idan ana ta kai ba a ta kaya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.